Assalamu alaikum warahmatullahi. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin nan na Maulana Amirul Wa'izina Yawul Aqidatul Islamiyya, wanda Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya yake gabatarwa. Wannan dai shine zama na biyu. Ga masu buƙatar karatuttukan sai a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi Rakin mu a Garas. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar shugaban matasa Malam Hussaini, wanda aka sani da Tawayye 94 64 00 48. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. A yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai ainihin wato albarka, wato Ihya'ul Aqidatul Islamiyyah Sahiha, wato a ainihin wato na babban malami Sheikh Malam Abdul Jabbar, al-Imam Mujaddid hafizahullah wa ra'a, wajen ƙoƙarin sa na raya wannan ingantacciya sunna tabbatacciya ta manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da farmakin da wasu makiya wannan ingantacciyar sunna suke kawo mata. To malam rahimahullah, idan ba manta ba, wancan darasi da ya gabata na farko mun dakata a ƙarshen safa ta 42. Yau za mu tashi safa ta 43 a cikin wannan littafi ga masu bibiya. Al-imam rahimahullah ya koro bayani ke cewa thumma la yakhjulu min at-ta'n fi dalail al-khairat, wato dangane da wanda suke kawo farmaki akan wannan ainihin wato a tabbataccen sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ainihin wato ɓata duk wani abu wanda su bai ainihin wato yi daidai a gare su ba. Malaji sannan sai wannan bawan Allah bai ainihin wato kunya, abun bai wahala a gare shi, baya kunya kawai dangane da kawo suka a cikin Dala'ilul Khairat, wannan mashahurin littafi wanda yake kunshe da salatan annabi nau'i nau'i daban-daban, bi annahu muhdith, a baya ainihin wato wani abu ne yake cewa shi bid'a ne, karanta Dala'ilul Khairat bid'a ne, a muhdith sabon abu ne, fararre ne, kirkirarre ne, kuma bid'a ne. Da haka wa haramun la tajuzu qira'ata, haramun ne karanta shi ma shi Dala'ilul Khairat bai ma halatta ba. Wa nahnu naqul, malai ta to mun ko muna cewa wato dangane da baku ansa bisa haramta mana karanta wato littafin Dala'ilul Khairat, malai ce inna qismatakum hadhihi dhiza, lalle kam wannan rabo naku rabo ne na zalunci, dan ba ku gaskiya ba. Faddinu laysa hikran, malai ce addini ba wai kaman kasuwanci ba ne, ba wai sai da gidaje ba ne, kamar mutumin da ya kama aqar, a wato laysa hikran li ahadin, wato yuti man yasha wa yuharrimu man yasha, ba wai kaman kasuwanci ba ne ya ba wanda ya ga dama kuma ya hana wanda ya ga dama, isira wanda ya ga dama, hanta wanda ya ga dama. La, addini ba wannan abun ba ne isa gaba. Don haka ba wai ƙarancin malami ba irina irin ka irin shi, a'a. Malaki fa halalu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam halalun ila yawmil qiyamah, halalkin annabi Muhammad sallam to halal ne fa ila yawmil qiyamah. Haka na haramuhu haramun ila yawmil qiyamah, haramun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to haramun ne kuwa har zuwa tashin alkiyama. Da haka wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Malai ce ai ga abin da Allah yake faɗa ma a cikin Qur'ani, wato cikin suratul Nahl, Allah yake faɗa wa kafirai yake musu gadi, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, kada ku faɗa ga abin da harasunan ku suke aini wato a sifanta muku na aini wato ƙarerai. Idan kun sha iska kun ga dama ku ce wannan abun halal ne bisa aini wato ƙwarin kanku, wannan kuma ku ce haramun ne kawai ba tare da Allah ba ne ya tabbatar. La, kamar da Allah ya faɗa cikin suratu Al-A'raf yake cewa man qul ya Rasulullah, da siga ta fi'ili amri, maza ka je ka faɗa masa ya Rasulullah, man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Wane ne wai zai haramta adan Allah, abin da Allah ya riga ya saukar da shi, wanda ya riga ya fitar mana da shi daga cikin ƙasa da kuma daɗaɗa daga ainihin wato abubuwan arziki?
Bayan Allah ya halatta mana, waye zai zo ya ce haramun ne? To da haka kenan ya ku bayan Allah salafiya, to ya kamata kuma ku kiyaye wannan abin, bai dace ba. Allah ne ya haramtawa, Allah subhanahu wataala ne yake da ya saka wannan doka. Idan ya ce kaza halal ne, to bai halatta ba kai ka zo kai. Duk wannan magana ta malam tana kuma akan mi salati ne suka kawo, in ba kuma ta ba a wancan safa ta farko da sigar wai cewa salatin nasu wai a ga salatin da suka yi shine Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To wannan siga ta salati a aqidar su salafiyya, duk wani salati idan kai in dai ba irin na Ibrahimiyya ba ne wanda ya zo daga bakin Annabi, haramun ka aikata. To da haka a nan al-Imam Abdul Jabbar yake musu tambihi, ya za a yi ku harantawa bayan Allah? Yanzu duk wanda ya zo yi wani salati, kai salatul fatiha ce mushriki dan bid'a, kai kaza ka wa Annabi salati, ka karanta dalailul khairat da sigogi na salatin Annabi, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin khairul bariya misali, Allahumma salli ala Muhammadin ashrafi khalqillahi ajma'in misali, su ce a ɗan bid'a ne ba ka da lada. To kuma ku ya za a yi ku zo ku yi abin da bai da nasi? In kuma akwai nasi su kawo mana. Idan kuma babu nasi wannan salatin da suka yi, kuma suna cewa al'ummar Annabi haramun suke aikata da suke salatin Annabi ta wata siga daban, su ya za a yi su haramta wasu su aikata? To wannan shine sifantar da wato da suka yi wanda Qur'ani ya haramta, shine ma da yake kawo dalilai cewa sun saba wa Qur'ani kwata kwata qat'an. Allah ya kare mu. To wannan shine irin halayen wa'annan bayan Allah, Allah ya kare mu. ثم قال الإمام حفظه الله، الإمام يتدمو المسألة الثانية، مسألة تبيو. Wato bayan an gama da mas'alar farko, mas'alar yadda suka yi wa Annabi salati da sigar da bata zo ta ba a salatin Ibrahimiyya, domin a ka'idar su duk wanda yake wa Annabi salati ta wata siga ba ta wancan wanda ya zo daga bakin Annabi ba, ɗan bid'a ne, kuma yana yin abin da ba lada, kai haramun ne su a gurin su aikata haka. Yau shi ga su sun aikata, sun wa Annabi salati da sigar da bata zo ta ba. To da haka malam ya ce to wannan abin da suka yi sun yi kamanceceniya da kafiran da Allah yake zargin su na cewa kada suke ainihin wato faɗa da harasunan su dan ƙarya su ce kaza haram ne su kaza halal ne, su kuma su yi abin da suka dama. To da haka wannan a ita ce mas'ala farko da malam ya tauna akai, wanda ba za su iya bashi ansa ta ba har tashin kiyama. Kuma wanda ma shine laifin mala a gurin wayannan bayan Allah, dukkanin masailu sai ya kai su kasa ya huce, kuma ba su iya bashi ansa ba har tashin kiyama. So da haka sun kirkira abin da su ainihin wato a ganin su sun yi daidai, amma ba nasi akai. Amma in wani su ne ya aikata haramu, wannan kuma sifa ce irin ta kafir, Allah ya kare mu. Da haka mala ce ga mas'ala ta biyu, mun gama da wacce. Mala ce mas'ala ta biyu tace faɗar su da suke cewa aina Allah. Mas'ala ta biyu, aina Allah, wai ina Allah yake, wal iyazu billah. To shine mala ce summa qala fi nafsi safha, sannan suka faɗa, shi wannan malami ya faɗa a cikin wannan shafin takarda da nafsin wannan shafin takarda na biyu, yake cewa ra'aitu min al-ahammiyati an atraha ala tullabi hadha su'al wa huwa aina Allah ila zuwa ƙarshe. Malai ce wannan malami ba salafi sannan da kansa ya ce wai ina gani daga cikin abin da yake mafi muhimmanci, daga cikin abu mai muhimmanci in je wa tambaya ta ga ɗalibai na. Wata tambaya ce, ita ce wannan tambayar, ma'ana ina Allah yake. Shi wannan malami ba salafi yake ganin na daga abubuwan da yake da muhimmanci ya je wa almajiransa mabiyansa tambaya, ita ce sai da su ina Allah yake, zuwa ƙarshe. Mala ya ce to alhamdulillah. Sai mala ya ce hadha su'al minhu yahtaju ila mas'alatayn. Wannan tambayar kadai da yayi wannan bawan Allah tana buƙatuwa zuwa ga mas'aloli guda biyu wanda ya kamata a daka sha kansu. Wannan bawan Allah da yake zagin malaman asha'ira, yake kafirtar da mu, yake kafirtar da malaman sufaye, malaman mu na asha'ira, saboda mu ba mu yadda ba tun da qawaidi malaman da suke karantar da mu ba mu yadda ba ce Allah yana wani guri mu ayyani wani guri kuma baya nan. To da haka shi kuma sai yake gani a gurin su abu ne mai muhimmanci a riƙa ga ɗalibai ma yara ƙanana ina Allah ku yake, wal iyazu billahi, ka ta tsana. To malai ce wannan tambaya da yake ganin shi abun muhimmanci ne ma gurin sa har yake jefa almajiransa, tana buƙatar mas'aloli guda biyu. Al'ula, malai ce na farko, mas'ala farko, abu na farko da za mu ce akai shine hal yajuzu shar'an tarhu hadha su'al? Shin ga shari'ar musulunci ma wai yana halatta a jefa wannan tambayar ga al'ummar Annabi?
Mas'alar farko da malam yake challenge akan wannan tambaya ta yi, shi bai sama gurin gunduma magana ce har yana jin daɗi kuma ya zuwa almajiransa. To malam ce mu leƙa a cikin addinin musulunci ma, wai ga shari'ar musulunci ya halatta ma mutum ijeho wannan tambayar ga al'ummar annabi? Shine abin da malam yake nufi. A saniya malam ce mas'ala ta biyu, ala fardi jawazihi fa hal al-ilmu bihi wajibun am kayf? Malam ta mu ainihin wato yi taslimi da mu bari ma a ce ma ya halatta ma, misali ma a ce ya halatta a yakan nan. To shin wai ilimi ga wannan tambaya da yayi akan ta, shin sanin wannan abin da ya tambaya a kansa wajibi ne ko kuma ya yake? Wajibi ne dole a ka'idar musulunci mutum sai ina Allah shi yake? Wannan shine tambaya ta biyu. Sai mu leƙa magana duk littafin musulunci sun kawo ga ka'idar musulunci, ka'idar in sharaɗin imanin mutum, ko kuma wajibi ne ga imanin mutum ya sai ina Allah shi yake, ko kuma a'a abin da musulunci ke so kawai kai imani akwai Allah ka bauta masa ta hanyar da ya ce a bauta masa. Domin wani abin da ya faɗa babbar magana ce. To muna jiran, malam ya ce muna jiran amsa ga malamin. Shin wai wajibi ne ga dukkanin musulmi sai ya san wani bigire Allah shi yake, a ina yake, a zaune ko a tsaye ko da billah kamar da suke riyawa? To wa'annan tambayoyi malam zai shiga amsa su a ainihin wato nan gaba kenan. Sai al-imamu hafizahullah ya ci gaba da bayani ya ce amma jawabu su'alul awwal. To amma amsa dangane da tambayar malamin ta farko da yayi, malam ce fala yajuzu tarhu hadha su'al shar'an, zai wannan tambayar ga al'ummar annabi ma bai halatta ba ga shari'a kwata kwata. Saboda mi? Malam ce li adami wurudihi 'an al-mutaqaddimin wa salaf salih, ita saboda rashin ainihin wato samun dalilin yin hakakin daga wajen magabata da kuma ainihin wato mariganya wanda suke ingantattu, ma'ana salafus salih. Ko ga ka'idar addinin musulunci, ko nassi ka kawo na qur'ani ne wanda ba jayayya a kansa, ko na hadisi ne, to dole sai mun ga aikin ko kuma fahimtar magabata a kai. Ya suka fahimci abin? Kai ne ka fahimta? To idan kai ne ka fahimta, wancan masu fahimci shaka ba ga fahimtar da suka yi naka aikin banza ne kai. To da ina abin da malamai magabata tun daga sahabban annabi khulafa'ur rashidun a ashatu Bashir bil janna wa ma ashbahum dai, wani malami ne daga cikin malaman sahabbai ko na tabi'i ko tabi'i tabi'ina yake jefa ɗaliban shi irin wannan tambayoyi? Idan ku babu, kai ne ka fahimta, waye kai? To da haka malai ya ce wala yatarattabu alaihi ma'rifatu fardin aw naflin wa lam yukallifna Allah ta'ala. Zaka baya rattaba gare shi sanin abu, sanin ainihin wato farilla ne ko nafila ne, muddin Allah bai kallafa ma ba ka je ka san abin nan, to wani ba zai rattaba ma ita ba. To shi da haka dan me haka, alhali Allah bai umarni da haka ba, annabin sa bai ba. Da haka malai ce wa fihi a na da haka malai ce wala rasuli ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bi ma'rifati zalika. Da haka himala ce wala allahu yaqul ainaka min hadithil jariya. Malai ce ko kuma shi wannan bawa da yake ganin yayi wani abun kirki, wai ya jefa wa almajiransa tambaya ina Allahnku yake. Sai malai ce wala Allah ko kuma wai ya ce da mutane to ina kuke da hadithul jariya, dan shine ƙarshe ƙaryata su, ƙarshen abin da zai iya dogara da shi ya jefa wa almajirai wannan tambayar. Shi iya ganin ya burge, in ka tambaye shi malai ce kila ko ya ce maka a to ina hadisin jariya, ba ga hadisin jariya ba, annabi ya ce da ita ina Allah yake. To malai ce to ai in haka ne kuma kama dabo a ƙasa, ya tabbatar da jahilcin kama a ƙasa, kana koyar da umma annabi amma kuma kana jahili. Da haka malai ce Allah ya faɗa haka. Sai malai ce wal jawabu, to ga amsar za a bashi in har haka shi ganin sa shine hujja, to ya buga a ƙasa. Malai ce inna hadhihi al-jariya kanat min qaumin ya'buduna al-awsan. Malai ce amsa shine to ita wannan jariyar da kake ƙoƙarin ka kawo hujja da tambayar da annabi yayi mata, to ai kai jahili ne baka san ya al'amari yake ba, domin wannan jariyar ka koma za gani tana daga cikin mutanen da suke bautawa gumaka. Kanat min qaumin ya'buduna al-awsan, ta kasance tana tare da mutanen da suke bautawa gumaka ne. La ilaha illallah. Wa ma'lumun min maza'imil mushrikin, malai ce kuma abu ne wanda yake abin sani ga dukkanin wani wanda yake da hankali, malami ne ko waninsa, cewa na daga cikin riyariyan mushrikai da suke riyawa annal asnama hiya Wato hiyal aliha fil ardi, abinda su mushrikai suke riyawa a gare su, suke riko da shi shine wai gumaka su ne alloli a ban ƙasa. Wa annahu ta'ala ilahu sama, shi kuma Allah shine ubangijin sama. Wannan shine ka'ida a gurin mushrikan duniya. Kafiri a ganin sa mushrikai alloli da ke zara su ne allolin ƙasa, shi kuma Allah an bar mishi sama. Da haka ma da zaka tambaye su waye sama da ƙasa kaza kaza da sauransu. To da haka ana mala ya ce abu ne wanda yake a gurin dukkanin mai hankali, malami ya sani aqidar mushrikai su a gurin su allolin da ake bautawa gumaka su ne allolin ƙasa, shi kuma Allah an bar mishi na sama. To da haka mai wannan aqidar idan annabi ya zo tambaye ta ya ce ina Allah yake, mu ci gaba da ainihin wato abin da malamin da ya faɗa. Malai ya ce a wa innahu ta'ala ilahu sama fasa'ala hal Mustafa alaihi salam wato a bi hadhihi siga. Malai ya ce dan haka annabi sallam Mustafa kenan zaɓen Allah sai ya tambaye ta da irin wannan sigar, domin in har yanzu aqidancin wannan na mushirkancin nan shine a wuyanta cewa har ƙasa za ta nuna, amma in ta yadda ubangijin gaskiya shine dole ta nuna sama, dan a aqidar su a al'adar su su Allah na gaskiya iya sama, amma gumaka su kuma su ne allolin ƙasa. In ta nuna ƙasa to ta nihin gumaka shine abin da take bautawa. Da ga ce aina Allah, ina Ubangiji yake bautawa. In ta nuna ƙasa ma'ana ta yi wannan gumaka, in ta nuna sama ko ta nihin Allah. To da haka mala ya ce saboda haka al-Mustafa zaɓaɓɓen Allah ya tambaye ta da irin wannan siga dan ya san al'adar su. Allah Ubangiji na gaskiya, Ubangiji subhanahu wataala a aqidar su su kafirai ba musulmi ba, Allah yana sama, amma musulmi ne, amma mushrikai su aqidar su gumaka su ne a ƙasa. To da haka mala ya ce hatta